Saukar ba zato ba tsammani da Alhaji Badaru Abubakar ya yi daga mukaminsa na ministan tsaron Najeriya bai zo wa yawancin al'ummar Najeriya da mamaki ba, musamman ma ganin da ake yi masa na gaba-gaba a gwamnatin ta Tinubu. Yawancin 'yan Najeriya dai sun nuna fatan saukar tasa za ta samar da sauƙi ga matsalolin tsaro da suke ciki da kuma kawo kyakkyawan sauyi a shugabancin tsaro bisa samun gogaggen wanda ya kware a harkar tsaro. Alhaji Adamu Idris wani mazaunin Maiduguri ne, ya bayyana yadda ya ji da saukar ministan tsaron.
Tun ban da ƙasar Najeriya ba, ni ban taɓa ganin inda aka ɗauki wanda musamman fanni mai mahimmanci sosai kamar harkar tsaro, wai a ɗauki wanda bai ba shi da tsaro, ba shi da alaƙa da tsaro, bai sa abin da ake nufi da tsaro ba. To ya aka yi aka ɗauke shi aka bashi minista? Tun lokacin da aka bashi minista, mutane da yawa sun yi ta bayyana ƙorafe-ƙorafe, dan dai babu dama ne ka fito ka ba da shawara a karɓa. Amma ba da haka ba, da shi da Matawallen duk ya kamata su sauka.
Masana kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na tasa fahimtar kamar haka.
Mai yiwuwa ya ga aikin ba zai iya ba ne saboda sarƙaƙiya da yake cikin al'amarin rashin tsaro a ƙasar nan. Na biyu kuma, mai yiwuwa ita gwamnatin tana ga cewa shi ɗin ba zai iya yi ba saboda ba shi da training na aikin tsaro, ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, aka zo kawai aka ɗauko aka ba shi aikin da dama tun tale-tale ko a inda aka ci gaba ma yawanci gaskiya zaka ga tsofaffin waɗanda suka yi aikin tsaro, daga abin da ya shafi aikin soja, aikin ɗan sanda da sauran dai ayyuka na tsaro, su aka fi bawa irin waɗannan mukami saboda suna da experience kuma za su iya ba da gudunmawa yadda ake tsammani.
Wasu 'yan Najeriya kamar Malam Umar Dan Masani, mazaunin yankin Arewa maso gabashin Najeriya, na da ra'ayi kamar haka kan saukar ta ministan tsaron.
Mu a matsayin mu na al'ummar Arewa maso gabas, mun ɗanɗana abin da ya shafi rashin tsaro, mun ɗanɗana baƙin ciki, mun san yadda ake ji in aka ce guri baya zaune lafiya. Fatan da za mu yi shine Allah ya sa wanda zai biyo bayansa ya zama ya fi shi ƙoƙari, ya zama ya fi shi jajircewa, ya zama ya fi shi rashin tsoro, ya zama na duk wani abin da ya shafi tsaro zai fito hankalinsa kwance, kansa tsaye, zai yi wannan abun.
A yanzu haka dai ana iya cewa kallo ya koma sama kan wanda za a naɗa a mukamin na ministan tsaron ƙasar, yayin da a hannu guda kuma talakawa da ke ci gaba da shan hukubar hare-hare irin na ta'addanci suke neman gwamnati ta gaggauta naɗa sabon minista kuma gogagge mai kwarewa a fannin tsaro domin kada a sami gibi a ɓangaren. Sahura Usman, FVM Hausa International.